نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 2 ga watan Rajab, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 14 ga watan ɗaya miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 17 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Allamatun Nihrin Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, satin da ya wuce mun tsaya inda kan za mu tashi adi'iyatul istiftah, ko shine addu'o'in buɗe sallah, wanda akwai wani hadisi wanda muka karanta na Aisha wanda take cewa la salata bi hadratit ta'ami, babu sallah ga duk wanda aka halarto ma da abinci gaban shi, ko ga duk wanda ke da kwai abinci gaban shi. Kamar ya shine kamar yadda muka ce maganar malam Bahaushe da yake cewa ci na gaban sallah, shine kana jin yunwa kuma ga abinci gaban ka sai ka shiga sallah. To annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya haka nan, wannan mutunan babu sallah gare shi. Yace wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani, haka kuma da mutunan da ya mace hitsari ko bayan gari sabi dan ya tahi yayi sallah da su, shi ma annabi ya ce kaga wannan mutunan shi ma babu sallah gare shi. Shine malamai suka ce kaga mutun yayi asara 10 da gomiya tara, shi bai tahi ya zubda abin da ke damun shi ba, in yunwa ce suke yake mutun ke ji. Malumai suka ce mutum zai ɗan taɓa abinci ne gwalgwadon buƙata. Muna fahimta, ba zama za ka yi baka cika cikin katif, a'a, za ka taɓa abincin ne. In ka ɗan taɓa yadda zai kore ma wannan mahaukaciyar yunwar da kake ji. Muna fahimta, sai ka rabu da abincin ka sai ka yi sallah. Haka in kana jin hitsari ko bayan gari, ka tahi ka yi su, wanda ka rasa jam'i da ka zo masallaci da wannan abubuwan. Wanda malumai sun tattauna kan wai wannan hani ne wanda yake sa mutum ya asara sallar shi baki ɗaya, ko mutum ya rasa wani abu ne cikin sallah. Wanda maganar da malumai suke cewa ya haƙari shine mutum da zai iya rasa sallar shi baki ɗaya. To kaga Allah subhanahu wataala ya tsare mu baki ɗaya. Sai malam ya ce adiyatul istiftah, addu'a buɗe sallah ko addu'o'in da ake buɗe sallah da su. Wanda wannan addu'o'i ne wanda suke suna da muhimmancin gaske, Wanda annabi bai taɓa yin sallah ba bai du'aul istiftah ba. Shi yasa wasu daga cikin malaman mazhabobi suka ce du'aul istiftah tana iya kai matsayi na dole. Aka ce a'a, suka ce to ai annabi bai taɓa yin sallah bai yi ta ba. A'a, tana nan matsayin sunna. In an ce matsayin sunna kamar ya, kamar tahiya. Muna fahimta? To in ka bar du'aul istiftah cikin sallah za ka yin sujada qabli. Kwarai da gaske za ka yin sujada saboda mi? Ka bar sunna. Ka bar yadda ka san in ka bar tahiya za ka yi, to haka shi ma du'aul istiftah. Na ba da misali ne da tahiya saboda mutane suna, to haka nan ne du'aul istiftah, kamar yadda za mu zawwa mu shi. Duk da wasu daga cikin malikiya sun karhanta du'aul istiftah. Aka ce menene dalili? Suka ce wai kan malami ya kabbara Allahu akbar yayi shiru, wai jahili ya ɗauka cewa wani abu ne ake yi. To kaga wannan ai ba dalili ba ne ba, tunda annabi yayi. Kamar yadda a malikiya wasu daga ciki suke cewa azumin sita Shawwal ba yin shi ba daidai ba ne, an karhanta shi. Wai me yasa? Wai kan wani jahili ya ɗauka wai azumin Ramadan akwai shi daga gaba. Kaga duka wannan za a ce menene? Tilka ummatin qad khalat ko afallahu amma salafa ko can abin da suka yi yasu yasu ne Allah subhanahu wataala ya yi musu. Suka ce saboda haka ne wai sai suka karhanta, saboda mi? Kan wani jahili yayi dibin wai wani abu ne kuma ake cikin sallah, sai ya tambaya mana. Ai asali sahabin da ya samu wannan du'aul istiftah in shi ma gane annabi in ya ce Allahu akbar yana shiru ko ya ce ya Rasulullah, na sadaukar da mamata da babana, duk duniya akwai abin da kake so sama ga mamma gaba ba? Babu. Yace ya sadaukar da su. Annabi wai na ga in ka ce Allahu akbar kahin ka fara yin karatu kana yin shiru, menene kake cewa? To shine wannan abu. Wajibi ne musulmi ya koyi wannan addu'o'i, in ba haka nan ba ko kullun zai rinƙa mi sujada qabli cikin sallar shi in ya bar wannan addu'o'in. To malam sai ya ce thumma kana sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yastaftihu bi qira'a, yana buɗe menene karatun shi da alqira'a. Me qira'a? Wace qira'a ce yake budewa? Sai ya ce bil qira'ati bi adiyatin kathiratin mutanawwi'a, yana buɗe sallar shi da mi qira'a da kuma addu'o'i wanda suke mi masu yawa wanda suka zo nau'ika mabambanta. Ya ne yake budewa? Sai ya ce yahmidullah ta'ala fiha, yana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan karatun da yake, wa yumajjidu, shi dai ne hallau yana jinshina ma Allah, wa yathna alaihi, kuma yana yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa qad amara bizalika, ai annabi ma yayi umarni da haka. Waye ma umarni? Sai ya ce almusi'u salatu, wannan mutumin da ke bata sallah shine Khallad bin Rafi ko. Faqala lahu, annabi yake ce mishi la tatimmu salatu li ahadin minan nas, ai sallar ɗaya daga cikin mutane ba za ta taɓa cika ba. Allahu akbar. Hatta yakbir, har sai mutumin nan yayi kabbara, wa yahmadallaha jalla wa azza, sai yayi mi, ya goge ma Allah, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai buwaya mai ɗaukaka, wa yasna alaihi, sannan yayi yabo dai ga Allah, wa yaqra bima tayassara min alquran, sannan yayi mi, ya karanta wani abu da ya sawwaka daga cikin alqur'ani. To ƴan uwa kun ji annabi ya ce sallar mutum ba za ta taɓa cika ba har sai yayi wannan du'aul istifta. In kayi kabbara Allahu akbar zaka kama hannuwanka. Menene muka ce abu na farko da mutum zai fara da shi? A du'aul istiftah, addu'a buɗe sallah. Bayan kayi addu'a buɗe sallah sai kai mi? Sai kai isti'aza, kamar yadda shi ma karatun yana nan tahi. To ashe duk liman inda ka ga Allahu akbar kawai ya shiga karatu bai du'aul istiftah ba. Kuma zaka zo ka shi du'aul istiftah innan ta zo kala 10 daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duk bayanin nan da Annabi ya sai ya tashi a makruhi. A saboda kan wani jahili ya ce an zo da wani sabon abu. Muna fahimta yan uwa. Shi wannan littafin ku gane yana ma bayanin siffar sallah annabi. Yanzu an wuce farilla, an wuce sunna, an wuce mustahabi. Sai a ce ai malaman malikiya sun ce kaza farilla ne, amma na shafi'iya sun ce sunna ne, malaman Hanafiya sun ce kaza bid'a ne. A'a, Malaman Hanbaliya su kuma sun ce wannan abun mustahabbi ne. To yanzu duka ba wannan ba ne ake bayani, ai kowanne yana bayanin sallar malamin shi ne ko? To ana bayanin ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga duk wani malami sai ya haƙuri ko? A kowa yana bayanin sallar shehun shi, shehun ya ce kaza farilla ne, shehun ya ce mu kuma shehun ya ce sunna ne. To mi manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam? To shine abin da malam yake mana bayani na. Malam ya ce wa kana yaqra'u taratan bihadha, wani lokaci annan Muhammad sallam yana karanta wannan, wa taratan bihadha, wani lokaci yana karanta wannan. Fa kana yaqulu, ya ce ai annabi ya kasance yana cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Allahumma naqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni bil khataayaya bil ma'i wal-thalji wal barad. Ba wal bard ba, wal barad. To kun ji ɗaya daga cikin du'aul istiftah. Malam ya ce mi wa kana yaquluhu fil fard, annan Muhammad sallam ya kasance yana karanta wannan a wace sallah? A sallar farilla. Shine Allahumma ba'id baini wa baina khataya, ko ba sai mun fassara ba. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Ya Allah ka nesantar da ni, ya Allah ka raba ni da zunubaina, ka sa nisa tsakanina da su kamar yadda ka sa nisa tsakanin gabas da yamma. Muna ganewa? Wai zunubanka da kai kake roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa tazara tsakaninka da su irin tazarar da ya sa tsakanin gabas da yamma. Har yanzu an je ƙarshen duniya, kalli nisan da ke da kwai tsakanin gabas da yamma. Sai ka ce mi Allahumma naqini min khataayaya, ya Allah ka wanke ni, ka tsarkake ni daga zunubaina, kama yunqqa thawbul abyadi min ad-danas, kamar yadda ake tsarkake horin tuhahi, kamar yadda ake tsarkake horin tuhahi daga Dauda. Muna fahimta? Yanzu in ka ɗauko wani abu hori wanda ya Dauda sai ka wanke shi da kyau, ko ka ɗasa odi jabel ka wanke shi, ya ke hitawa, zai hito tasko. To kullum abin da kake roƙo Allah cikin sallarka, a kuma sai a raba ka da wannan. Allah ya yi mi, Allah ka wanke ni, Allah ka tsarkake ni daga zunubaina, kamar yadda ake tsarkake horin tuhahi daga mi, daga datti. Allahumma igsilni min khataayaya, ya Allah ka wanke mini zunubaina, ka yahe mini zunubaina, ka wanke su da mi, bil ma'i, ya Allah da ruwa, wasalj, da kankara. Sai malumai suka ce nan in an ce albard ne na sanyi, albarad kuma suka ce shine wai kankaru kanana. Muna fahimta? To kaji abin da kake roƙo Allah subhanahu wata'ala yayi mi, ya tsare ka kullun in ka zo sallah. To annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kun ji irin addu'o'in da yake mi, da yake karantawa. Kuma ana son kowane musulmi yayi mi, yayi ƙoƙarin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala ya ce wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim da Abi Shayba su suka rawaito shi. Yace eh yayi jo da wancan hadisin guda, ya ce al-hadisu sani, shi kuma malam ya ce wa huwa mukharrajun fil irwa, na yi takhrijin wannan hadisin a cikin mi, Irwaul Ghalil. Sai wata addu'a ta biyu. Can bayan yi Allahumma ba'id baini, shi yasa kamar yadda nake ce muku, in an ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana aikata kaza, yana aikata kaza, to kai ba guda zaka riƙewa ba ka ce wannan zaka yi. Riƙe wannan gudan da zaka yi, kai ma kai wata bid'a. Inda gudan ne kadai aka so a yi wannan gudan kadai annabi zai bayani.
To tunda an ce annabi yana kaza wani lokaci, yana kaza wani lokaci, abin da ke sunna shine kai ma kai kaza wani lokaci, kai kaza wani lokaci. Muna fahimta yan uwa? To malam ya ce sai asani, addu'a ta biyu ita ce wajahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan musliman wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنبي، فاغفر لي ذنبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن أخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك وخير كله في يدك والشر ليس إليك والمهدي من هديت أنا بك وإليك لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك. Haka ne ko? Tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaik. Kaji wata addu'a ta biyu. Wani ya ce malami wannan ba ma taɓa jin ta ba. To duka zuwa al-istifta ne wa. Me kake cewa? Wajahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifa. Na fuskantar da huskata ga wanda ya ƙage halittar sammai da ƙasai. Muna fahimta, shine ai fatar samawati wal ardi, wanda ya ƙage halitta. Wanda malumai suka ce alfatir wannan yana nuna wanda ya fara halitta, halittar da babu wanda ya taɓa yin irinta. Kamar Ibn Abbas abin da ya fassara kenan. Sai ka ce hanifan muslima, ya Allah ni na karkata huskata, na juya baki ɗaya, na baranta daga duk wani addini wanda ba musulunci ba. Muna fahimta, ya Allah ni musulunci ne kadai addinin da na yarda da shi, wa ma ana minal mushrikin, ya Allah ni bin zamo ɗaya daga cikin mushrikai ba. Muna fahimta. To yanzu in kai mushriki ne ka zo ka sheko ma Allah ƙarya, gaban shi da kake, in ka zo da wasu ɗubga-ɗubgan layoyi kana kuma wa ma ana minal mushrikina, kana wajahat wajhihi lillazi fatara samawati wal ardi hanifa, kana ƙaryata duk wasu bokaye da matsafa da ƴan bori, kuma kai ga wasu layu sun baka kaɗar ma ga ƙugu. A to kaga Allah ya san abin da ka ɓoye kuma ya san abin da ka bayyana. Kenan kaga in ka yi musuluncin kawai ka yi, in kuma kiristancinka za kai ko gargajiyarka za kai ko borinka ko al'adarka, to ka tafi kai. Allah ya wadatu daga wannan. Amma ba ka zawa gaban shi kana yi mishi ƙarya. Allah ya ce inna salati, karke cewa lallai ni Allah sallata da nike baki ɗaya farilla da nafila, wa nuski da yankana, wa mahyai da rayuwata, wa mamatiya da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ga Allah kaɗai take ba ga kowa ba. To ka jiha, duk in kai yanka ko kai sallah ga wani koma bayan Allah, akwai shirka cikin sallah. Sai ka ce bari in yi kaza dan a ga na iya. Kuna fahimta? To kaga kayi shirka cikin sallarka. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa da abin da za ka yi in kai dan Allah za ka ga ka huta. Aka ce kamar ya ya ce in na yi na burge ka ba dan kai na yi ba, in kuma na baka haushi oho, ko ba haka nan ba. To amma da abin da kake dan ka burge wani, sai kai abin kuma baka burge shi ba, kaga ai babu daɗi. To Allah sallar da nake ta farilla da ta nafila kai kaɗai nake ma, duk wani yanka da nake yi, ragon suna, ragon layya, yanka na jin daɗi, Allah ni ba zan taɓa yanka da sunan wani ba, duk in na yanka Allah da sunanka nake yi. To in kana yi wa da sunan wani, kana zuwa wurin bokaye, kace rayuwa ta su kutun baki ɗaya Allah a hannunka take, haka mutuwa ta.
Gare ka take Allah, kai da ka kage halittu baki ɗaya. La sharikala, tsarki ya tabbata ga Allah shi kadai, Allah kadai nike bauta ma. To kun ga a nan akwai matsaloli dibga dibga. Tami kai ka ce ka baranta daga duk wani addini wanda ba musulunci ba, duk wani abu da ake kira a zo a ma wani bauta koma bayan Allah kai baka tare da shi. To amma kuma kana bibiyar yan bori, kana bibiyar bokaye, kana bibiyar malaman tsubo, to kaga ƙarya kake yi, kai da kanka baka yarda da abin da kake gayi ba. Ko kuma ka yi irin imanin Fir'auna, ka ce in ma akwai Allah to wancan bokayen daga an je wurinsu su gobe da nisa ne. E shi Allah yana ɗan sa tar wani lokaci. Muna fahimta? To dole sai ka yi mi, sai ka yarda da Allah subhanahu wata'ala shine kadai sarkin da ya cancanci a bauta mishi. Duk wani da ake bauta ma da ya yarda da bai yarda ba, wahalar banza ake, kuma shi ma bai cancanci bautar ba. Dole musulmi sai ya samu cikakken wannan yaƙinin. Ba ka ɗarmo layu ka cika ƙugu da su, ko ka ratayo ga wuya, kuma ka zo kana cewa wajahatu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan muslima wama ana minal mushrikina. Allah zai ce ƙarya kake yi, kai mushriki ne, saboda mi ka ɗauki wasu layoyi ka rataya. Anan bai jaye raddi na ba ko martani na da na yi ma malamin Malam Rayadin kan fatawa kan laya ta ƙur'ani ta halitta, saboda mi bai jaye fatawar shi ba, kuma bai bar wannan fatawar da yake yi ba, bai jaye ba. Kuma har yanzu muna nan kan baka mu cewa laya da ta ƙur'ani da wadda ba ta ƙur'ani ba kaf babu wadda ta halitta, kaf insu. Haka da magana da na yi kan salatul fati, ita ma ban jaye ba, ban jaye ba sam, ina nan kan bakata. Kuma har yanzu wallahi babu wanda ya ce ƙala ne ya ba da dalili. Wai sai wani ya kira ni, ai malam ka san maganar laya na an yi saɓani. Sai na ce da manzan Allah da wa aka yi saɓani, ko ba haka nan ba? Shi dai annan Muhammad sallam ya ce inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. To sai ka ce ai malumai sun yi saɓani, sun hidda laya ta Qur'ani. To da su da manzan Allah suka yi saɓani, kuma malaman su aka aiko mana mu bi. A muna fahimta yan uwa? To dole fa wallahi muna da awa, to sai mun samu haƙiƙanin abin da muke da. Ka kalli laya ce shirman banza shirman wohi, layar da za ka ɗaukarwa ka hwasa ba ta kare kanta ba daga ka hwasa ta, wai ita za ta baka kariya, ko ba haka nan ba? Wai layar da za a baka ka rinka adanawa, ɓoyanta kake, wai kuma ita za ta baka kariya. Kaga akwai ɓatan basira. Kaji ana kaga wannan duk bala'in da ake in ka shiga ka hito lahiya, ƙarya ce, kada ka shiga wani bala'i wallahi. Kuma ka Allah ya aiko nashi sojojin suna aiki, wallahi duk wata layaka ta shiga aiki. Yau ba kaga ko nan duniya ba akwai wani wanda ya hika kahurcewa da layata ka zai zabga ma mari ka tattaro naka ka miƙo, ya ce a'a suna aiki, ni boka na dai ne ya hi naka bokan. To ‘yan uwa, akwai Allahn da ya yi Allahn da ake bauta ma shi kaɗai? Babu. Shi yasa kan wanda ya ruɗe ka cewa wai akwai wata laya ta Ƙur'ani ta halitta, laya ta Ƙur'ani ta halitta miye dalili? Ana ƙi bugu da laya Ƙur'ani in ka ce to ya aka yi duk sahabban nan suka sha kashi har suka ruga, ya aka yi aka bugi annabi aka hidda mishi haƙori. Shi da ya zo da Ƙur'anin bai san da wannan sirrin da ke da kwai ciki ba, sai kai ne yanzu ka gano shi. Za a rubuta ma karuwa alƙur'ani ta je duk wanda ya neme ta gobe ya dawo. A alƙur'ani za a rubutawa wai a mallake mutum, duk da ƙur'ani kuma sai a ce duka wannan abubuwan sa halitta. To ko ba a yi su ba, bisa halitta ba. Muna fahimta yan uwa, shi ƙur'ani ana karanta shi kuma ana toha shi cikin ruwa da sunan mi waraka ga duk cutar da ke damun mutum, saboda shari'a annabi ta zo da wannan.
To amma duk wani wanda ya ce ma za ka iya ɗaukar wata laya ko ta ƙur'ani ko ba ta ƙur'ani ba, sai ka ce menene dalili? Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda ya ɗauki laya fa Allah zai rataya shi ne ga laye. Kuma annabi ne ya ce duk wanda ya ga wani da laya in ya cire ta Allah zai ba shi lada kamar ya inta rai, kamar ya inta bawa. To an bambanta laya Qur'ani ko ba ta Qur'ani ba? In ka ga mutum da laya cewa za ka zo buɗe mu gani in ta Qur'ani ce, in ta Qur'ani ce na ɗaya abu kamar da, in ba ta Qur'ani ba ce sannan in cira. Muna fahimta yan uwa? To bin shanye ba. Haka sannan salatul fati shi ma wai malam wai shi lafazin nan na salati lafazi ne wanda tawfiqi ne koko za a iya tabawa? Sai na ce to mun gane me kake ni ba. Eh ai ka san malumai sun yi saɓani. Ce kai ni na annabi na karanta can, kai da kaga sabanin malaman je zaɓi wanda kake so. In ba lalacewa ba a ce ma ga salatin da annabi ya koya, kai da ba balaraban ba ma, in ma kai balaraban ne larabcinka ya kai na annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kai ba. Wai ai za ka iya ƙirƙirar wani salati da larabci kai ma annabi, to na ji dan mi ba kai na annabi bai iya ba, ko naka ya hi daɗi, ko akwai wasu abubuwa ne wanda can annabi bai sanyo su ba kai kake ga yanzu ya kamata a sanyo su. Ƴan uwa muna magana ne ga wanda yake kallon za a iya ƙirƙirar wani salati daban da larabcin. Shi dama wancan salatul fati malam ya yi fatawa ya halitta in baka yi da waccan niyyar ba. Ai an san niyyar ko shege kenan ba. In ka karanta so guda za a baka lada ka sauke alkur'ani so 600,000. Yawa kwana da kicin luleti so 600,000 in ka karanta so guda. Wanda salatin na Allah da ya ce a annabi salati, sahabbai suka ce ya rasulullah mun sanya muke yi ma sallama, amma Allah ya ce mu ma salati, ya ne za mu ma? Duk larabcinka ka kai su. Da suka zo na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai da Allah ya mai wahayi, sai annabi ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sannan wani ya ci goro ya ce ga wani salati daga bakin shi, har ma yahi wanda ya hito daga na annabin, tunda kai shaye-shaye kake sai ka yarda. Wannan rashin girman manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko da a ce babanka ya ma umarni, muna fahimta, babanka wanda ya heka ya ma umarni, sai abokinka ya ma umarni, muna fahimta, dan Allah wanne zaka girmamawa? Ba a ma gamawa ko? To balle manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa duk abin da mutum zai zo maka ce dan uwa miye shirya annabi Muhammad, ni Allah annabi kadai ya aiko mini in bi. Ba yiwa manzan Allah ya bata lokacin shi ya karantar da addini sai a ce shine Imamu Malik, wai na taɓa ba ku mun karanta nan ko cikin harkon sifatu salam, aka ce mishi ai malam maganganu ne guda biyu aka samu, wai an yi saɓani, ya ce ha ita gaskiya guda ce. Duk inda ka ji saɓani ya ce to sai an samu gaskiya guda ce. To yanzu an yi saɓani, ga hadisi annabi ce, amma ga wani malami can ya ce ana iya kaza, zaɓi guda. Hadisi annabi za ka bi matuƙar kana da rabo, amma in Allah ya nihe ka da ɓata kuma babu wanda ya isa ya tarbo ka. Shi yasa ina kiran kaina da yan uwa baki ɗaya, duk wanda ya tashi salati to ya salatan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani wanda ya ce ma wani salati ya inganta sai ka ce daga bakin wa? In ya ce daga bakin shi ka ce riƙe, ba dai akwai na bakin annabi ba to ya isa, na annabi ya yi albarka, kuma na annabi shine Allah ya yarda da shi. Ba wai ka kirkiro wani larabcinka ba, balle ma in ka kirkiro larabcin wai ka ce wai yahi na annabi. Wannan akwai matsala ciki babba, kuma wallahi ya kamata musulmi su halka daga kwanan da suke. Yanzu da babanka ne aka ci mutunci, da yanzu kana nan kana taɓaɓatu, Kayi zuwa ya hi 80 kwamseriya, amma an taɓa manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabin da da halittun duniya kishin shi suke yi, amma kowa ya yi shiru. Saboda mi? Ba shi aka taba ba, ba dangin shi aka taba ba, ba matar shi aka taba ba, ba diyan shi aka taba ba. Kaji wannan du'aul istiftaha cewa yayi annabi na sadaukar da mamata da babana, ka gaya mini mine kake, na ga in ka ci Allahu akbar kahin ka fara karatu kana yin shiru, menene kake cewa? Muna fahimta yan uwa? To dole Allah subhanahu wataala ya gwada mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata. Sai ka ce na fuskantar da huskata ga wanda ya ƙage halittun sammai da ƙasai, shine mi hanifan, kuma Allah ni na barranta daga duk wani addini wanda ba musulunci ba, duk wani addini wanda ba musulunci ba, duk wani wanda ake bauta ma wanda ba kai ba, Allah ni na barranta daga shi. Sai ka ce wa ma ana minal mushrikina, ya Allah ni bani daga cikin mushrikai, su ne wanda suke yi mami, suke yi ma Allah shirka. Misali akwai kiristoci, akwai Yahudawa ko da kuma wasu daga cikin mutane irin bokaye da ‘yan bori da malaman tsuba, kaga duka wannan mushrikai ne. Wa suke bauta? Suna bauta aljannu ne. Kuma hadisin Muslim annabi ya ce duk mutumin da ya tafi wurin boka, bokan ya gaya mishi magana bai yarda ba, zai kwana 40 yana ibada Allah bai amsa ba. In boka ya gaya ma magana baka yarda ba, kace ƙarya yake yi, annabi ya ce in kuma ka yarda ka ƙaryatar da musulunci baki ɗaya, ka ce ni manzan Allah duk abin da na zo da shi ƙarya ne, Allah ma babu shi, bokaye su ne gaskiya. Ku diba yadda mutanenmu suke zuwa wurin bokaye, wanda wurin karatu arba'una hadis ne na magana. Yanzu mutanenmu sabida matsala da ke da kwai cikin kwakwalwanmu, wai suna kallon mazinaci ya mai zuwa wurin boka lahiya, ko ba ku gane ba? Eh, wai sai kaga mutumin da ke zuwa wurin boka ya wace wallahi wani ya lalace neman mata yake yau, kai ba kwanda kowa da kai ba. Wallahi kwanda duka ruwan duniya kaf ka bi su da kai ma Allah shirka. Amma mutanen mu saboda mi ana ta nuna muna zine-zinai, amma ban mu gane girma Allah ba har yanzu. Shirka ita ce wa in ka mutu ka shiga wuta har abada. Zina ha a lalle zunubi ne babba, amma bai kai girman shirka ba. Kai wallahi kwanda mutum ya kwanta da mamashi wadda ta he da je wurin bokayi. Amma yanzu ha shine a malam labarin da ka ba mu na Asadu Sunna, ko wace malami ne yana ta karanta da ɗaliban shi Kitabut Tauhid. Ayi asabke ya ce wata rana sai ya zo ya canza huska, malam lahiya ya ce ai wannan labari ne ya ji mara daɗi. Wai an ce mishi wani mutum ne ya mari mamashi ko ya zina da ya kwanta da mamashi. Aka fara inna lillahi wa ce da kuma wani mutum ya yi mi ya je wurin boka. Wai sai suke kallon wancan da ya je wurin boka ba matsala ba ne, wanga da ya zina da mamashi shine matsala. Ce ashe ba ku gane karatu ba, ba a gane karatu ba. To yanzu mutanen mu ai haka nan ne, wani cewa zai mamaka inna lillahi i kwanda haka kaka gama da ita da kama Allah shirka. Wani ya ce kai malam baka san waye Allah ba ne kai kuma. To kullum ana nuna mana hadarin wancan zanubban, amma ba a nuna mana hadarin da ke da kwai cikin yi ma Allah shirka. Ba a nuna mana hadarin da ke da kwai cikin mu ɗauki layu mu ɗarma ga ƙugu mu yi imani da su. Sai dai ana nuna mana hadarin zina, in kayi mace ta yi ciki kaza kaza za a kaza, ba a nuna ma. To kaga wannan inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wani zunubi duniya ya shigo ciki banda shirka. Allah ce in dai ka muni shirka to ka san ba yadda zani in yahe ma, matakar ka mutu kana yin ta, kuma wallahi in ka shiga wuta har abada. Shine wani wancan karatun na ce wallahi kwanda ka bi dukkan ruwan duniya kaf. Kamar ina ba ku misali ne irin yadda mutanenmu ba su ɗauki yi ma Allah shirka wani abu ba. To wasu misalai in ba kana ɓanɓaro da wasu abubuwan ba wanda su suna kallon wannan abun manya ne. Sai kaga kamar yadda na ƙara ba da misali, mutumin da ke cin riba fa banki yake da riba yake ci, riba yake sha, wai shi kuma yana kallon wancan ɓarawan malalaci ne, wai in karuwa el iska ce.
To kai da ka ci riba ta dala guda, ita sai ta yi zina 30 da wani abu sannan ta kamo ka. Yaya? To mutane duka ba su hange wannan abu. No. Wallahi shi yasa annabi Muhammad sallam ya ce nahi ku jin tsoron Allah, nahi ku biyayya ma Allah. Yace saboda ni ku duka nahi ku sanin wane ne Allah. To asali mun jahilci wane ne Allah. Kai ka kalli mutunan wai Allah da ya tsaye da saman nan babu ginshiki, ka kalli ƙasan nan tunda kake ka taɓa tunanin sama ta tsage, tunda kake ka taɓa tunanin wannan ƙasa ayi wani abu. To a mai shirka kai yanzu kai ne ka je ka tarra matarka da wani a kake ji? A saboda wani ƙarshen soyayya zubewa za ya sume baki ɗaya, kishi ya kama shi. To kama Allah haka nan kuma. Wani ma sai ya kashe ko? To kaji shi Allah ba kashe ka ba zai, azaba zai yi tama, la ya mutu fiha wala Yahya. Shi yasa musulmi su gane haɗarin da ke da kai wurin zuwa bokaye da ƴan duba. Kaji kwana 40 kadai in kai kana zuwa zaka gaba da Allah, zaka yi ta ibada kwana 40 na in ka ƙaryata bokan ne fa, in ka ce ƙarya yake yi, in baka yarda ba ya ce to wannan kujerar taka tun da rawa take yi sai ka samu 'yan mata awaki masu baƙi da hori a ɗarme ma wannan kujerai, sai ka ce ƙarya kake yi. To a wannan lokacin za ka kwana 40 kana gaba da Allah. Miye gabai? Duk ibada da kai Allah bai amsa, kuma dole sai ka yi ibada. An ce ma mazinaci wannan. A? To mutane su gane haɗarin da ke da kwai cikin shirka. Wanda ka faɗa dukkan zunubi duniya kowane iri ne, wallahi da ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka, dukkan zunubi komin girman shi, wanda ka sace kuɗin 'yan Nijar kaf ka cinye kaf, kaka raga ko dala, wallahi da kama Allah shirka. Mu yanzu a wancan ɓarawo ne, wai in wanda ke bin 'yan bori, wani ma ɗan iskan bori yake yi, shi min yarda mu zauna da shi, amma wannan shi ana kallon akwai matsala, ya fi kowa lalacewa cikin society. Saboda mi? Saboda ba mu san wane ne Allah ba. To mun mutu mu tarda shi, zai saka mu kowa da abin da ya je da shi. Zuwa wurin boka yanzu ba komi ba ne, komi ba mu maida shi ba, amma wai kullun sallah muke. Ni na rasa wannan abin ya ne yake. A zuwa ake yi, ana zuwa ƙwarai da gaske, mutane suna zuwa. Mutum ya je ya talla imanin shi gaban zagohi, kuma kullum ga abin da kake cewa a cikin sallah. Yau matsala wani ma du'a istifta bayan ta yake, wani bai ma san ta ba. To kaji in dai ka bar du'a istiftah cikin sallah za ka yin sujada.
Wasu matsalan malaman da suka yi su ne mustalar tauhidi suna kawai ne a yi sallah sauransu ne kawai.
To irin wannan matsalar ce daga ana bayani sai a ce a samuna lahiya, to wa muka zaga nan? Ko ba haka nan ba, wa aka zaga?
Duk kana ma sai a ce ka cika su.
Nan da ai ba a kama sunan kowa ba ko? To su yanzu masu aikata abin, to haka nan ne fa. Annan Muhammad sallam duka annabawan Allah abin da Allah ya aiko su su yi kenan. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, shine a tsarkake Allah da bauta shi kadai. Wallahi kullum mutum ya rinka da Allah kai ya kashe shi yana shirka. Kalla Annabi Yusuf ya rinka da'a, rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith ko fatir as-samawati wal ard anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani muslim. Sai kaji tawaffani muslim. Annabi Yusuf da yake Allah kashe shi yana musulmi. Mu kuma saboda musuluncin ban maida shi komai ba, wani kallon da yake duk bala'in da za a yi shi musulmi ne. Tun da baban shi ya aihe shi yana musulmi. Annan Muhammad sallam ya ce za a wayi gari mutum yana musulmi kafin rana ta faɗi ya yi ridda ya koma mushriki original. Mutanen mu asali yanzu akwai kalmomi na shirka wanda muna yi ba mu ma san shirka ba ne ba.
Wani rantsuwa masa kai yana na rance da kabarin manzon Allah, kaji wai baki. Wani ya ce ya rance da cewa yake na rance da nonon uwata da na sha, kaji na rance da hurhuran manzon Allah. Duka wannan ba daidai ba ne. Ko na rance da Allah da Annabi, wa ake yi ma wannan? Duka Allah kaɗai ake yin rantsuwa da shi. Saboda mi? Allah, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Cikin halittun Allah annabi yayi kowa, amma ba a bauta mishi. In ka bauta ma annabi zaka shiga wuta irin wutar da Fir'auna ya shiga. Allah ya ce inna arsalna, inna menene, inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum ko kama arsalna ila fir'auna rasula. Shi yasa in kana son ra annabi ya ɓaci, in kana son ka ga annabi ya kumbura, to hada shi da Allah. Kaji malam Bahaushe, ai kayan Allah na annabi ne, ƙarya ce, kayan Allah na Allah ne, kayan annabi ne na Allah. Ba ku gane wannan ba? Akwai wasu ‘yan uwa annabi ne, annabi ya yi ta roƙa musu gafara, Allah ya yahe musu. Allah ya ce kai saurara, ba zan yahe musu ba. Allah ya ce kai ka roƙa musu gafara so 70, Allah ba zai yahe musu ba. To inda na shi ne sai ya ce a ku tai babu komi, ai kai wanga kanin babana ne, dan ka mutu kana shirka ka ce Lata da Uzza, ai ba matsala ba ne, tai aljanna. Annabi Ibrahim baban shi bai yi imani da Allah ba, amma wuta zaya. Kana ji ana ta Annabi Ibrahim, wanda shine Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, shugaban masu tauhidi inji malamai na duk duniya. Amma ka ji baban shi bai imani ba zai tahiya huta, kuma yana ji yana kallo. To inda kayan nasu ne, shi annabi da yake ya san waye Allah, sai ya zo ya tattara ɗiyan shi da dangin shi ya ce to ku saurara, duk mai son wani abu ya roƙe ni nan in bashi, wurin Allah ban isa in ƙara ku da komi ba. A shi yasa da kanshi annabi Muhammad sallallahu alaihi sai ka ji Allah yana cewa mi walakin Allah yahdi man yasha, Allah kaɗai yake shiryar da wanda ya so. To mutanen mu duka bisu asali sun jahilci wannan. Ko soyayya ta Allah tana gaba sannan ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda mi? Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Ko ba haka ba? To sai ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yanzu asali ana ta tusa mana san annabin ne, amma na ƙarya. Ta yaya? Kana sa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai a ce ma ai annabi in ya zo sallah yana kama hannu, kai ni wannan izalar ta kama ruwa na da ita. Kuma daga an ce ina masoya annabi ya ce gashi. To bari mu ci gaba da haka ne. Kun san in an zo duk karatun da ake daga an zo kan shirka, to dole ne hankalin kowa ya tashi. Eh, amma Allah kishiya, sama ma kishi take, ƙasa ma kishi take, duk halittu baki ɗaya suna kishi, amma Allah kishiya. To dan mi mu ba mu kishi in amma Allah kishiya? A mu ne muka yi cancanta mu kishi. Kiristoci dangana ma Allah ɗa suka yi, Yahudawa dangana ma Allah ɗa suka yi, ba su hace ba Allah ya aihu. Mi suka ce? Wa qalu takhadha Rahman walada, kamar ai jingina ma Allah ɗa ne suka yi wa. Amma kalimi Allah ya ce takadu samawati wal ardi yatafattarna. A kai fa yanzu mi kake cewa? Zuwa wurin boka kake kana to ni malam na dai ga ma wani malami ya ce in ta addu'a, to sai daga baya wani aboki na ya kwatanta mini ku wurin ku daga an zo yanzu sha yanzu magani yanzu ne. Allah ya kasa. Ko ba haka ba? Haka kuma daga cikin wa'ancan ‘yan Tijjaniya masu aƙidar kowa Allah, kaji su kuma inda lalacewarsu ta hita kowa. Lalacewarsu ta hita kowa. Kiristoci sun ce Isa, sun jingina ma Allah ɗa, Yahudawa sun jingina. Su da suka zo sai suka ce kowa Allah ne kuma komi ma Allah ne. Kuma daga kayan magana sai a ce kana son ka tada hankali, yau hankalin ya jima bai tashi ba mana. Ba kwanda kowa ya mutu ba, kana raye ana ma Allah shirka, kana ji kana kallo. To in bala'in ya taho har kai bai bari.
Amma ku barranta ku ce abin da su wani da su wani da su wani suke mu mu yarda da shi ba, mu Allah shi kadai ne Allah. Duk wani ɗan iska, duk wani shirme tarkace ba Allah ba ne ba. Mutane suna zuwa suna bayyana aqida su ta kahurci, musulmi sun shiru ka wannan, sai in an musu martani sai a ce a'a wai ba a kyauta ba. Su sun kyauta ne da suka taba Allah? Ba su kyauta ba. To yanzu kenan sai a ce a'a kai ma ka yi shiru don ka a ce baka kyauta ba. In ka ji an ma magana da sauƙi, in ba a liƙa ma kashi ba, ko ba a ɗarme ka ba, ko ba a kashe ka ba. Eh, annabi Nuh shekara 1000 ba wani abu yana wa'azi a bauta ma Allah shi kaɗai. Mutanen kisa suke yi, ɗarmi suke, bugu suke, kuma in ya dawo sai ya ce kai da ba taɓa baka kashi ba zai bugun ka yanzu. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam an buge shi, jini na zuba, sa Abubakar da Umar kan wannan ne suka sadaukar da dukiyarsu da rayukansu ka a kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Kai yanzu ba a ce ko kai kowanne ba, ka barranta aka ce, ka ce baka yarda ba. To malam baka gani sirki na ne. Allah kwashe masarakutan na albarka in dai ana ma Allah shirka kai shiru. Kuna ganewa, sa Abubakar da Umar sun rabu da uwayensu ba sarakunansu ba, ka a haɗa Allah da wani. Mu yanzu karatun tauhidin nan ba ku ganewa, mu ci gaba. Yace inna salati, lallai sallata da nike, wa nuski da yankana, wa mahyaya da rayuwata, wa matiya lillahi rabbil alamin, haka mutuwata. Shi yasa kan wani ya ma balazana, ai ka gani kace ƙarya kake, ba abin da zaka gani, mi ka isa, in ka isa ida ga nan gaban mutanen kan sai na je wani bai gani ba, amma tun da gaban su na ma yi mini daga nan in gani. Ko ba haka nan ba? Ha, kai yaro tun da ka taɓo wa'ancan shahunan tun da tashi suke kasa dawo, Allah na can sama yana jiran su. Musulmi wallahi sai mun kaɗaita Allah da bauta, in ba haka nan ba wallahi za mu yi ta mutuwa ne cikin hali wanda Allah gyara. Wani yana kallon hankan da ya je wurin boka da ya yi mi, da ya zina da mamashi. To kaga wannan bai gane girma Allah ba, asali bai san wane ne Allah ba da rayuwa. Shi yasa kan wani ya ce ai ni sai in kashe ka, wani irin kisa? Rayuwarka a hannun Allah take, rayuwarmu baki ɗaya a hannun Allah take, babu wanda ya isa ya ce daga yau rayuwarka ta ida. Ka kalli duk yadda kake son mutum, duk yadda mutum ya kai ji da takama, sai mutuwa ta zo ta yanke shi. Kalli Fir'auna, a kalli Ƙaruna, kalli Hamana, duk wani mugun mai mulki, duk mulki, duk zalim, duk ta'addancin shi bai kai Fir'auna ba. Ko ba haka nan ba? Ko ya kai Fir'auna? Duk wani mai kuɗi da ke jin shi tantirin shedani ne, ya kai Ƙaruna? Kuɗin ma bai kai nashi ba. Haka duk wani ɗan siyasa ko wani da yake kallon suke mulki, su yi abin da suka ga dama, su kashe wanda suke so, su raya wanda suke so, bai kai Hamana ba. Wannan wasu rabka rabka 'yan iska ne da Allah ya kuma ba a ƙara maimaita su har duniya ta tashi. Duk iskancin da za a yi wallahi bai kai nasu. Kai duk iskancin mutum ya isa ya ce ana rabbukumul a'ala, ka miƙe nan cikin masallacin ka ce kai ne Allah munan, ba sai an ƙwace ka ba. Ko ba haka nan ba? To shi ya hito ya ce ana rabbukumul a'ala, kuma sun yarda sun amsa. Ya ce saman nan tashi ce. Duk haukan wani mai mulki ya ce sama tashi ce. To kun gani, shi yasa duk ku bar su su yi ta yi. Allah ya zira musu ido ne. Ba Fir'auna ya wuce ba. To ka gani, dukkan kowa zai zo ya wuce ha. Da masu imani haka in kai muminin kirki ne baka kai Abubakar ba. Allahu akbar. Kaji manya. Abubakar Allah ya ce a gaida Abubakar.
Allah ya ce a gaida shi. Annabi ya ce kai, da ana zuwa da aboki lahira da na kama Abubakar na tahi da shi. Rayuwa ta zo ƙarshe. Annabi yana kwance ya ce a kwaso shi a zo da shi masallaci. Ya Rasulullah, ce a ya ce bai yiwa ya mutu sai ya ga alhera Abubakar. Amma haka zaka zagin wasu, kuma zaka ji suna zagin wannan mutanen, duk an shiru kansu. Sai in kun hito kun ce su ma Allah tsine musu, sai a ce to kuna son ku raba kanin mutane. Kaji sun zage su Abubakar an zauna lahiya, amma su an zage su ba su yarda ba. To duka wannan wasu miyagun aƙidodi ne wanda muke rayuwa cikin su, wanda sai mun barranta da su. Dole sai ka baranta da duk wani abu wanda ya saba ma abin da Allah subhanahu wataala ya aiko a yi mishi bauta da shi. Muna fahimta yan uwa? Haka sannan yanka, mun yi bayanin yanka ko za ka yin yanka ne saboda Allah subhanahu wataala, ba saboda wani abu ba. Shi kuma yankan da za a yi, ba a yanka a ce bari in yanka Allah ya muni kaza. Kai ne maciyaci, kai ne mabukaci, wannan yankan da kai da kaka yi ko ohoron Allah. Sai dai za ka yin tawassuli ne in ka yi don Allah. Allah, yankan nan da na yi don kai ne, Allah ga buƙata ta, Allah ka biya mun kaza, Allah ka mun kaza. Muna fahimta yan uwa? Sai ya ce wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Daman Allah da haka ka umarce mu, da haka Allah ni gani na miƙa wuya, ina daga cikin mutane na harko wanda suka miƙa wuya suka musulunta da abin da ka yarda da su. Sai malam ya saki lamba ƙasa ko, sai ya ce haka za fi aksarin ruwayat. Wannan shine abin da ya zo cikin ruwayoyi da yawa. Wa fi ba'diha, haka da wa'ansunsu me ya zo da shi, ya ce wa ana minal muslimina. Muna fahimta? Can malam ya ce aksar ruwayat sun zo da wa ana awwalul muslimina, ya ce wani ruwaya kuma sai ya zo da wa ana minal muslimina. Sai ya ce wa zahiran annahu min at-tasrif ba'd ruwayat. Yace wannan zahiri abin da ya bayyana musu shine mi tasrifi na ba'd ruwayat. Wa qad jaa tasrifi na ba'd ruwayat shine daga cikin masu rawaita hadisin wani sai ya sauya lafazin. Muna fahimta? Daga awwal muslimina sai sa wa ana minal muslimina. Yace wa qad jaa ma yadullu ala zalika. Akwai wa qad jaa ma yadullu ala zalika shine bayanin ya zo yana bayyana haka. Yace fa'al musalli, da haka abun da ke daidai ga wanda ke sallah an ya kula ya ce wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai. Yace wala harja alaihi fi zalika, babu laihi gare shi akan wannan, khilafi ma yaz'amu ba'd, sabanin wasu mutane abin da suka ɗauka cewa tawahhama minhu annal ma'ana, wai sun samu me ake cewa sun ɗauki ma'anar da wani abu wanda ba shi ba ne. Wai sun ce in kace wa ana awwalul muslimina shine inni awwal shakhsin attasifu bizalika ba'da an kana nasu bi mu'zalin anhu, wai kamar kana nuna wai kai ne na farko da ka fara musulunta a duniya. Malam ya ce wannan ba daidai ba ne, wannan abin da suka ɗauka, walaysa kazalika, san ba haka ba ne, bal ma'anahu abin da abin ma'anar take nihi bayani musari'atu fil imtisali ma amara Allah bihi, ai gaigawa wurin amsa umarnin Allah subhanahu wata'ala. Miye dalili akan haka? Yace wa nazirihi, ai gashi abin da Allah subhanahu wata'ala yayi bayani, ya ce qul in kana lirrahmani waladan, kuɗi ba, qul in kana lirrahmani waladan, kace har in Allah yana da ɗa, ya ce fa ana awwalul abidina, da haka ni ne na harko da na fara baranta daga wannan abu. Muna fahimta? Yanzu in ka zo ka ce haka ya nuna kai ne na harko da ka fara baranta daga wannan. A kun ga ba haka nan ba ne ba. To wannan yana nuna mana ƴan uwa, duk abin da aka ce ma annabi ya karantar, to wannan karatun shine daidai. Duk iya larabcinka kakka ƙara kuma kakka rage. Muna fahimta ko? Sai ya ce kuma wa ƙala Musa, gashi Annabi Musa ma ya ce wa ana awwalil mu'minina, ko ni ne farkon masu imani. Kafin Annabi Musa ba akwai manzanni ba. A to wannan yana nuna duk ya kore su. A bai kore su ba. Muna fahimta? Abinda yake ni shine gaigawa amsa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce mi Allahumma antal malik, ya Allah kai ne mai cikakken mulki, La ilaha illa anta, ba wani abun bauta da gaskiya sai kai. Subhanaka wa bihamdik, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Anta rabbi, ya Allah ni kai kaɗai ne Ubangiji na, wa ana abduka, Allah ni bawanka ne. Zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina. Wa taraftu bi dhanbi, ya Allah ina furta, ina ikirari ni da kaina Allah na san na saba ma. Faghfirli, ya Allah faghfirli dhanbi jami'an, ya Allah ka yahe mini zunubaina baki ɗaya. Innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, sabida ba mai yahe zunubai Allah sai kai. Wahdini li ahsanil akhlaq, ya Allah ka shiryar da ni akan kyawawan ɗabi'u. La yahdi li ahsaniha illa ant, ya Allah ba mai shirya wani kyakkyawan ɗabi'u sai kai. Wasrif anni sayi'aha, ya Allah ka kautar da ni daga miyagun ɗabi'u. La yasrifu anni sayi'aha illa anti, ya Allah ba wanda isa ya raba ni da miyagun ɗabi'u in ba kai ba. Ko akwai wanda ya isa? Labbaika, ya Allah na amsa kiranka. Wa sa'adaika, ya Allah ina gaggawa duk cikin abin da aka ce ai taimako na addinin ka ne. Wa khairu kulluhu fi yadika, duk alkhairi Allah a hannunka yake. Kun ga Allah yana da hannuwa ko, amma ba irin namu ba. Wa sharru laysa ilayka, ya Allah sharri kuma ba naka ba ne, ba a danganta sharri gare ka. Wal mahdi man hadait, ya Allah ai shiryayye shine wanda kai ka shiryar da shi. Ana bika, ya Allah ni naka ne, wa ilaika kuma gare ka zan komawa. La malja wa la malja minka, ya Allah ba wani malaba ko maɓoya da za a kautarwa daga wurinka face daga gare ka ne. Duk wani abu da ya hito Allah daga gare ka ne, kuma ƙarshen shi zai koma gare ka ne. Tabarakta wa ta'alaita, astaghfiruka wa atubu ilaik. To kun ga wannan du'a ba mu yi bayanin ta ba ma da kyau ko, amma dai ina ji sai mu takaita nan in koko.
La malja wa la malja minka wa ilayka.
Wa ilaika, eh, a
Babu ilayka ba.
Ban kawo ilaika ba, to a gyara kenan, ilaika ne. Shine duk wani abu da kaga ya hito daga wurin Allah ne, kuma babu inda za a zuwa a ɓoye ma Allah daga wannan abu. Ko ba haka nan ba? Ko akwai wani abu da za a zuwa a yi Allah bai gani, kuma akwai wani abu wanda bai samu asali ba ne daga can. Kaga ba wata maɓoya, ba wata malaba, sai mi? Sai ga Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya kai kayan shi in dai ba wurin Allah ba ne, to kayan shi a titi suke wallahi. Kai shine ce tabarakta wa ta'alait, astaghfiruka wa atubu ilayki. Subhanallah. To kun ga wannan ha du'aul istiftah kenan. Ɗabi kawai muka yi bayani, kuma su 10 ne addu'o'in buɗe sallah, wanda yana da kyau musulmi ya iya su. In wannan ya gagare ka, sai ka ɗauki guda biyu ko uku, yau ka yi wagga, shi ka yi wagga, gata ka yi wagga, insha Allah. Cikin su ne daman mai tsawon ina ji wannan ce. Saura ai in kun lura duk suna da sauƙi go. Kuma du'aul istiftah kamar yadda muka yi bayani tana da matsayi na sunna. Har in ka barta za ka yin sujjada qabli, saboda ka rage wani abu cikin sallah. Abinda muka karanta ne daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana baki ɗaya. Kinan insha Allah za mu saurarawa nan, inda kwai mai tambaya ko kuma nuri da aka yi kuskure sai a yi mana ishara don mu gyara. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mara dangane da